Shafi na 200, 400 kai da 51. Ko washtaharat, kuma sura ta yi fice bi hadal ismi, wato al-ikhlas. To, kuma dai yake akwai makkiyatun dai au madaniyya. Wa hiya arba'u ayati, ayoyinta guda huɗu ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take tarbiyantar da mutane a kansa, al-ikhlasu wat tauhidu, keɓe ɗa'a, keɓe kaɗaituwan Allah, wa anna Allah wahdahu yahfizu dinahu min a'da'ihi. Kuma Allah shi kaɗansa ne yake tsare addininsa daga maƙiyansa. Inda don ta mutane ne, abun da ya ne. Shi ya saukar da littafi, shi ke tsare shi. Walaha asma'un kathira. Surar na da sunaye da dama. Wa kulluha tarji'u ila tauhid. Duk wani sunan da ka ɗauka yana komawa ne zuwa ga kaɗaituwa ta Allah. Wa huwa ruju'ul abdi ila maulahu wahda. Komawan bawa zuwa ga mai gidansa makaɗaici, majibincinsa. Surar waradat fi fadliha, ya zo a bayanin falalanta. Wa fi targhibi qira'atiha, wajen kwaɗaitar da karanta ta, ahadithun kathira, hadisai da dama. Wa hiya ashharu min an tadhkuraha, an nadhkuraha, sun fi shahara da ma'ama, sun fi ƙarfin a ambata su, saboda yawansu ya kai yawa. Lithawabi, ainihin, nadhkuraha lithawabi dunya wal akhirah. Ma'ana na suna magana ladanta na duniya da lahira. Wa minha, daga cikin wa'annan hadisai, ma ruwiya, abunda aka ruwaito ainihin a cikin tafsirul Qurtubi kenan. An Sahal ibn Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu qala: shaka rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum ya kai kuka zuwa ga Annabi. Kukan da ya kai, ya kai ƙarar talauci, alfaqara. Wa dhiqal ma'ishati, da matsatsin rayuwa. Shi ɗai ya san yadda yake ji. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: idza dakhalta albayta fasallim. In ka shiga gida kai sallama. In kana fihi ahadun, idan da wani. Fa in lam yakun fihi ahadun, in ma ba kowa a ciki, fasallim, kai sallama. Kana shiga gida kenan, farkon abun da za ka yi kafin komai, waqra huwallahu ahad. Ma'ana qul huwallahu ahad marratan wahidatan. Kafa ɗaya. Fa fa'ala ar-rajulu dhalika. Mutumin yayi imani, ya gaskata, yayi yaƙinin maganan Annabi haka take. Don nan kace bari ka gwada ka gani. Ba a gwada Allah, ba a gwada manzon Allah. Ka ce bari in gani gaskiya ake faɗi, daga nan ka samu matsala, ka faɗi. Maganan Annabi gaskiya ce, in dai ta inganta kai shakkar ta, ka kafirta. Wannan magana haka take. Don haka nan mutumin nan ya aikata, fa fa'ala rajulu dhalika, fa adarra Allah alaihi rizqa. Allah kuwa ya tuttuɗo masa da arziki. Hatta afada ala jiranihi, har ya wayi gari yana taimakon maƙotansa. Tunda ta kai shi ya biya bukatunsa, mai buƙata a maƙota ce wane na irin bukatu na haƙiƙa dai kamar yadda aka sani, sai ya taimaki wannan, ya taimaki wancan, ya taimaki wancan. To haka. Wa hiya thuluthul Qur'an. Kuma ana ce mata ita ce ɗaya bisa ukun Qur'ani. Wa tu'abbiru An sifatillahi ta'ala, tana bayanin sifofin Allah, amma akwai naharu a lamban ta uku. Sabata zalika fi ma akhbarahu al-Bukhari, wannan magana sulusul Qur'anin kenan, hadisi na 4727. Muslim ko hadisi na 1922, min hadisi Abi Darda wa gairihi min as-sahaba. To ainihin wannan kenan. Na'am. A gidan? Eh mana, in ya ce ya sallama inda mutane a gida. In babu mutane, to me ya kawo inda mutane? Eh? To. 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 Kaga da za a sallama da mutane babu mutane. Ko kana nufin ɗaki ake nufi? Eh? Duk sawa'un, inda mutum a ɗaki, inda to mutum ɗaya an masa sallama, ai min babu aula da jama'a da yawa. Ko? Mutum ɗayan kai masa sallama shi kaɗai zai dinga cin rai. Amma mutane shiri a gida, a jirgi a gida, ka shigo ka ɗauki kanka shiga ɗakinka. Ai ka ko to in dai haka ne za ku dinga zama da mutane, za ku dinga gaba ba iyaka. Don wani ƙarshen ta sai ka janyo ya faɗi magana da zurbin ya koma kanka. Don ya dinga shakkan musuluncinka. Ba ma musuluncinka ba, wani gaba ɗaya ba kai zai zaga ba, ni zai tsine wa tukuna. Dan ni na koya maka kai haka. In ka gansu ka ɗauke kanka, kafirai ne. To mutum ɗaya an ce kai masa sallama, amin babu wala mutane da yawa. Har ma nan abin da ake taba ba sun amsa ko sun ƙi amsawa ko? Shi ne mai haushi. Ka ce musu assalamu alaikum ko ayyaka. Ya murtuke. To kenta a nan kan maka kalli murtukewansa ba kama ka gan shi ba. Kuma ka toshe kunnen kama ya amsa ko bai amsa ba, in ka fuskanci bai amsa ba. Sai ka rufe ido kai kai masa sallama, ya amsa ko bai amsa ba, kai dai ka san ya ji ba kama kalle shi ba, ka tafi kanka. Shine aula. Eh? Na'am. Eh. Ba ai magana Makkiya madaniya ba harkan tafsiri ba ne ba. Ƙira'o'i ne. A wajen magana kowace sura riwayanta da mene ɗinta, a nan ne za ka ji wasu sun tafi suna madaniya, wasu sun tafi suna Makkiya. Kamar yanzu misalin da safe wani za ka yi bayani a mutane ce malamai sun yi saɓanin ifradi. To, wasu suna cewa ifradi ya fi, wasu na cewa ƙirani ya fi, wasu na cewa tamattu'i shi ya fi. Ko? To saboda kanan dai a yanzu, amma duk sun haɗu za a yi, amma dai madaniya kaga a Madina ayoyi sun sauka da surori, a Makka ma ayoyi sun sauka. To amma wannan magana wasu suna duba wannan sura gashi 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 ga yadda take. Wannan suka ce wannan sura gashi gashi ga yadda take. Sannan in ka koma tun da kana karatun saɓani yanzu, in ka koma kuma sai ya kawo maka ga dalilinsa. Saboda kaza kaza, wannan ce saboda kaza kaza, wani a rasa inda za a yi a haɗa su. In ana haɗa su a haɗa su, idan ba su haɗuwa sai a yi tarjihi. In ma tarjihi ba zai yiwu ba sai a tsaya kike kaka kawai. Saboda haka nan madaniya wani ce kai sau biyu ta sauka, ce kai dalla ba sau biyu ta sauka ba, sau ɗaya ta sauka, kai dai gashi gashi gashi. Haka za a kare sai a kare tun da kaga sun dunkule sun ce Makkiya au madaniya, ai ga sun an ja daga. Ai yanzu an sa muku kiɗin karatun abubuwa. In dai kuna la'akari da irin wa'annan da ce kaza a ce kaza ka ce. Kaga yanzu mai tambayan kaulani menene kaulani, ai yanzu an magana ya ce lalle ya san kaulani. In ma baka san meye kaulani ba, to an ka zo kan cewar da ifradi da tamattu'i wanne yafi, kace kaulani. In ka ce Malikawa da Shafi'a sun ce haka, mu dai a Malikiya haka, wani sai kura ma wadda to kuma wani ko da ma ya ce maka to kuma su ba ya suka ce ba haka ba. Sai an sauran mazhabobi suka faɗi. Ni ne na gama wanda Maliki ce shi yafi, amma zai tafi ba shi kaɗai ne ba maganan wannan.
Yanzu a ce za kana son za ka bi kai rikicin tamattu ina sai ka saita shi, sai ka mai da shi ɗaya wanda ya fi. Kuma da gaskiya, ba kawai kai karfa karfa ba ka ce kai jama'a wanda ya sake wata magana wannan shi ya fi. To wannan hajji gage maukaci ne kai. A ce yana nan. Ai abun da zaka ce dai Allah ya kai ni. Kawai ka ja baki ka shiru abin ka ce Allah kai ni aikin hajji. Eh? Baka ji ni wanda nace ba zan je wanda ce da zan koma yanzu. In akwai abin da zai sa in yi tunanin koma wannan ne, amma dai baran koma ba, ina na kan baka na baran koma ba. Eh. Eh. Shi ne ai wato saboda ka fito mai fili me yasa aka cire kul. To me ya matsalar? Ya ƙara akwai wani abu da kafin da zai ƙara? Ah, shi ne ya karanta huwallah. Kai sallama sai ka karanta wannan suran. Eh? Eh. Yawwa, tun da ka ƙi yadda. Duk inda ya fake ba a ce kul ba, to yanzu ya za a yi a ce irinsa ne sai in yi bayani ce ban gane ba, daɗa bayani, to na ƙi. Ka in ka fito fili ka ce me yasa ba a ce kul ba sai in ga baka amsa. Amma ka tsaya min haka ne zan tsaya maka haka, sai dai za mu ta ɓata lokaci ya jama'a. Eh to sai ka fito ka ce min haka, to shikenan sai in gaya ma in na sani, sai in gaya ma in ban sani ba, abu ne mai sauƙi. In na san dalili sai in ce maka kaza, in ban san dalili ba sai in ce in ƙyale ka. Saboda kana asali dai mun san qul ne huwallahu ahad, nan ko gaga an cire huwallahu ahad, to in za a karanta babu qul din ne ko kuwa ne wannan dai aula yadda ta zo dan ce ka karanta qul huwallahu ahad, an kuma ka karanta huwallahu ahad din, amma dai Qur'ani aka ce, sura aka ce ka karanta, ba du'a'in ba. Inda so du'a'i aka ce kai da ita kana ce huwallahu ahad. Huwallahu alladhi la ilaha illa, akwai inda aka zo babu qul din. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin. Wa ke magana daga ba mai amma? Na'am.
Bayan da nake sai idan an sami mutum a cikin gidan shi ba sai an karanta
Eh. Ah, za ka karanta mana da mutum kai wancan akan sallama ya tsaya yi. Sallama ce inda mutum ka sallame, in babu kowa maka ya sallama. Amma karatun qul huwallahu, ai asalin tambayan qul huwa ce mata janyo tambayan ɗin. In ka je gidanka ka karanta wannan. Eh, tunda menene in ka je dama akan a qul huwa din ne ake ciki. Ba asalin sallama ne ba, in ka shiga ciki dai shimfiɗa ce ta wata sunna daga cikin karɓan roƙon Allah, bin Allah, bin sunna. To kuma in yi zama mutum yana bin sunna za ka ga Allah ta'ala na taimakon shi. In ka ga kayi du'a'i ba a karɓa ba, to ka saba wa Allah ne. Tunda zai iya yiwuwa ka karanta ta a samu mani'i. In aka samu mani'i ba ƙulhuwan ce ba ta aiki ba, kai ne baka cancanta ba. A samu ka karanta kuma ka yi misalin a ce maka ka yi bismillah, ba ko bismillah ba, ni na ka bismillah, ka yi sallama, ka karanta qul huwallahu ahad din ko wallahu ahad din kace ma dai kuma da ya ne a ainihin ka karanta ya zama wani abu ya faru, kai wa Allah wani abu, tunda akwai wanda Allah ya riƙe du'a'in su. Ta bakin naku a yanzu ai akan yi hangin din account ɗinka. Akan kama wayan kama lokaci guda ka yi magana a ce ba ta aiki. Ka je ka same su tukuna. Saƙo bare shiga ba, saƙo bare fita ba. Account ɗinka akan rufe. To yadda akan rufe ma account, yadda akan rufe ma me, yadda akan rufe ma waya, yadda akan rufe ma kaza, haka Allah na rufe karɓan du'a'inka. Kuma sai ka je ka samu Allah an warware. Kana iya mutu wanda je wajen gidan boka zai shekara kaza, wanda ya haram zai shekara kaza ba karɓan komai nashi. Ai ka gani wannan yakan sa ai shi ma ta baki na fa ai hangin ɗin kaza ɗin ka riƙe shi gam. Ga shi ka yi kuma amma ba zai tafi ba. Ga kuɗi a wayanka, ga menene, ga sabis, ga waye, me duk abun tsiya na waya kasa ya kasa, amma kun samu matsala a can. A rufe. Kayi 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 shuru.
Wa za ka ƙarya? Sai ka ƙaryata Allah? Kana da gaskiya ce a matsala daga gare ka ne. Amma a duniya za ka ce waya ƙarya ce, wayan nan yanzu ƙarya ce, yanzu ba waya a Najeriya gaba ɗaya, ni wallahi na buga ban samu ba. Yanzu waya ta ba ta tafiya, ke a ni tawa tana tafiya. Ta wancan ma na tafiya, ta wa'incan na tafiya, nawa ne ne ba tafiya, kai kaɗai za a tsarga, akwai abin tsayar da kai musu. Go, to abubuwa ga suna a fili. Wato kullum zamanin in ya tafi yana ƙara fito da abubuwa. Yana ƙara fito da abubuwa. Kai ka ce wannan nau'in ci gaban taimakon musulunci aka yi. Wasu abubuwa ne da da ake fahimtar su da wuya, amma yanzu ana fahimtar su a ruwan sanyi. A ruwan sanyi. Ga waya, ga menene, ga kiredodi, ga wacce zai amma ta ka bata tafiya, ka nema je ce ba za ta ba yadda da kai kwata kwata ma kai an shiru. Ka zo ka mutu kun. To haka tsakaninka da Allah ma. Nunki. Akwai abubuwa da dama wanda za ka yi kenan Allah ya sha makance. A bakka in kana da hankali ka bi su, in ka ce za ka yi zuciya. Da wannan ma za ka gano zuciya. Yanzu wani yaro an kai masa magana sai fita fu je samu baban shi. An min kaza. Ta haka nan iyaye kuma ba sa bi. Yanzu ƴaƴa na haɗa iyaye faɗa, ko da tuntuni ma ana zai ce ne ba gani ba, amma ka gan shi abin a fili, ɗanka ya haɗa ka faɗa da abokinka ko ɗanka ya haɗa ka faɗa da amininka. To Allah baya masa fushi. Ba dama ka kira Allah bai amsa ba ka ce to shikenan ban ruwana da shi daga yau. Kai kawai za ka wahala.
Kana faɗa mana ai sai da ya faru mu uku ana screening, kowa ya zo ya leƙa.
Ya wuce.
Ya leƙa ya wuce, kowa ya yana zuwa da muka leƙa aka shiga aka sa a kwamfuta, aka sa a kwamfuta, kawai sai aka ce
Ku yi su kai.
Rana ma ya zo shi ma aka ce mu uku wajen mutum sama da 100 duk suka
Kuma ya wuce amma ku.
Su suna takaici kana tsayar musu da wannan, ni ina tunanin cewa wannan fa da a lahira ne shi kenan.
Eh, gaskiya ne. Da shi daga nan sai kun shiga kes ɗin, babban bala'in kes. Kuma a ƙarshe aka bi ƙa'ida aka warware. To ai haka duniya take. Na'am. An gama ku? Sai mu je surar. Kul ya Rasulallahi huwallahu ahad. Ka faɗa musu ya manzon Allah, Allah dai shi ne makaɗaici, ko kuma shi ne Allah makaɗaici, ko shi ne Allah kaɗaitacce. Fallahu ɗin khabaru, huwa shi ne mubtadan. Wa ahadun wannan ainihin badalun minhu, badali ne na Allah. Saboda haka nan duka ainihin abin ne badali ne. Aw khabarun Thani, ko ya zama labari ne guda biyu. Allahu khabarun, ahadun ma ya zama khabarun. Thani Allah, Allahu alamun, Allahu shi sunan Allah. Kuna ji? Alamun lizzati, suna ne alami ga zatin Allah al'aliyya. Saboda in fassaro shi yadda ake fassara shi a ce alami ta nauyi. To kuma ka bar shi ba za gane ba. In an ce ma alami, kamar a ce maka sunan yanka. Sunan yanka. Ma'ana asalin sunan da ba sunan yanka, kada an tafi can zama ce iyaka. Kamar yanzu kaga yanzu misalin a ce maka akwai Abubakar, kusan ba kowa san shi da Abubakar ɗin ba, tun nake ce masa samu naka, samu naka. Kaga samu wannan sunan lakabi ne. Zai zama isa ƙara samun wani sunan, zai iya sake samun wani sunan. Yanzu in ya shiga wani wuri, in aka ce malam, sai waiwaya, menene ke faruwa? Ko? Ce a kai malam ne, ce a to ya gagari kai. Ga yana kewaye da shi. Kaga gashi nan sunan shi Abubakar, amma malam ne shi.
Kuma shi samu naka ne, ban ma ba a rasa sunan wani. Akwai ƙarshen ta sunan da ba zai gaya mana ba, can gida ake kiran shi da shi. Da duka wannan ai ba matsala ne ba. Kuma naka da irin sunan da akan kira shi a gida. Kuma kakan ji daɗin wannan sunan gidan. Ba a mai kiran ka da shi sai babanka ko sai wan babanka. To shi Allahu shine asalin sunan. Duk sauran sunayen nan siffofinsa ne. Tare da Allahu yana da ma'ana. Amma sauran sifofin sunansa mai rahama, mai jin ƙai, Allahu ne. Kaga alhamdulillahi. Kaga Allah sunayen kan ibiyo shi rabbil alamin, arrahmani, arrahimi, maliki, duk sunan Allah ne. Siffofi ne na wannan Allah. Shine Allah, sunan Allah abin ne, shine asalin sunan. Hi isa yake da wata girma. Na ce muku rana kullum nake ce muku, kun je kun duba ku fata wani waje da muka yi da ku. Suna ne duk wanda ka kira abu saboda shi wannan sunan Allah zai baka. Ko ismullahi al-azam zaka iske shi da a ciki. Shine babban duk inda aka kwanta ta wuri kaza da suna da ismullahi za ga akwai Allah a ciki. Saboda kana shine asalin sunan zati hi isa idan an kira shi don ya kamata kamar yadda in aka ce Muhammadu Rasulullahi musulmi zai ce sallallahu alaihi wa sallama da harshensa ba zuci ba. To kaga in an ce Allah ya kamata an ce subhanahu wa ta'ala, shi ba da harshe ba, ba da zuci ba. Allahu a ce azza wa jalla. Allahu jalla jalaluhu. Hatta ko ni ne babunan da aka yi an ce Allahu jalla jalaluhu, sai an ce haka jalla jalaluhu. Akwai wani mai wa'azi za ka iska shi ya yi abun nan duk da akwai dariya a wa'azinsa, amma duk inda aka ce Allah sai ce jalla, gaba ɗaya ɗalibansa sai sun yi da ƙarfi jalla jalaluhu. To haka yake. Illa ba sai an yi da ƙarfi tun da addinin musulunci ba zaƙalƙalewa ba tsayawa a baya. Kana tsakiya. Wanda duk i tsallaka iyaka ya halaka. Wanda duk i zauna a baya ya halaka. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ke cewa shaytan na zuwa ya sonsone ka iji ina ne kafi. In ya same ka da takabburanci da baya bayan shi kenan sai ta sama takabburanci, sama takabburanci sai ka fita addini. Idan ya same ka da zakalkalewa da san abun da kwaɗayin abun yi ta saka ki kai daban ne ɗan ƙara kaɗan ɗan sai ka fita kai kuma. Kuma za ka ga mutane ma kullum ba sa son tsakiyar. Idan an ce ai kaza sai sun ƙara. Idan an ce a tsaya kaza kuma sai sun tsaya ba a baya ba za su shiga ba. Su dai a duniya suna gaba a ce wane yi kaza. A'a, ka bashi yadda ya ga dama. To shine za ku shirya da shi. Amma har za ka sa masa ƙa'ida. Yanzu misali musamman Bahaushe. In ka ce masa yanzu misalin ɗanka duk wata ka kawo min ₦5. Ko duk Laraba ka kawo ₦5. ₦5 ka ga mako 4. ₦20 kenan ko? Ha? 20 kenan ko? To mallam sai ku dinga tsaya da shi ba zai baka ba. Amma kai banza da shi kace kama kawo manu makaranta, to masha Allah ba komai za. Nawa za a ba ci hawa Alaji ka uka. Mallam ya kewaye kewaye sai baka 2,000. In ya kewaye kewaye sai baka 3,000. In je zagaye da wata rana Allah ya bashi wani abu da in ya dace ce malam baka taɓa zuwa Makka baka shirya baɗi za mu Makka. Amma ka ce masa ba da ₦20 a wata. Duk inda zan ce matsiyata neman kuɗi muku tsanani. Ya ƙi jinin ƙa'ida shi isa sai dai kada faɗi wannan maganan kwamfutar da nau'in damfara. In kana son ka zauna da shi lafiya ka rabu da kuɗin shi ka ce masa ka ci gaba ka to sai ka ga ya maka abin da baka tsammani. Za a cuccuce ka a tsakani amma akwai inda za ka farke. In kai ta nan sai ka farke ta can, in kai ta nan sai ka farke ta can. To kuma ai kun haɗu kun ba Allah gaba ɗaya. Baya son gaskiya a duniya rayuwar shi. Sai dai ka bar shi haka, in ka bar shi haka to sai ka more shi. To kuma ai wannan ba gaskiya ne ba. Duk abun da zaka yi ya kamata ka gina rayuwanka akan takamaimai yadda za ta tafi. Ba za ka ta sa tsammani ba.
Dole a sa tsammani wata rana in ka zo baka samu ba sai ka ɓata. Wa ko? Aw khabarun Thani. Allahu alamul lidhatil alamiyya aliyya. Fa huwa a'zamu asma'ihi subhanahu, shine mafi girman sunayensa. Wa ahadun ay faradun fi dhatihi, kaɗaitacce ne a zatinsa. Wa sifatihi, da siffofinsa ba su da makamanci. Wa af'alihi, haka ayyukansa. Wa hadha yujibu lahu ta'ala alwujuda. Wannan na wajabtarwa Allah Tabaraka wa ta'ala samuwa. Wa sifati sam'iyya, da siffofi na ji. Mana ane can da aka ce yujibu lahu ta'ala alwujudu ko? Wujudu ba ita ce ake ce nafsiyya ba. Wasifati sam'iyya, da siffofi waɗanda aka jiyo yadda ya kira kansa. Wa hiya sam'u wal basaru wal kalamu wa gairiha. Kaga sabanin Jahamawa. Wal ittisafu biha fil azali, kuma wa'annan sunaye ya siffa da su tuntuni, ba su da farko wa'annan siffofi nasu. Laysa li awwaliyatihi aw awwaliyatiha ibtida'u wala li akhiriyatiha inqida'u. Allahu samad, Allah ainihin abu nufi da ko kuma Allah cikakke, ko kuma Allah ne wanda ake nufinsa da duk wata buƙata. Nan akwai na harko. Wa fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 4974, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال الله: كذبني ابن آدم. Dan adam ya ƙaryata ni. Walam yakul lahu zalika, kuma bai kamata gare ni ya ƙaryata ni. Wa shatamani walam yakul lahu zalika, kuma zagina ba ni ne abun zagi wurin dan adam ba. Kai, wato dan adam jari. Mutumin da ya ƙaryata ubangijinsa, ya zagi ubangijinsa, to in ya zage ka, ka damu. Wanda halicce shi ne ya ƙaryata shi, wanda ya halicce shi ne ya zage shi. Kaga ƙaryata Allah, mutum ya ce ba za ta da kiyama ba. Yana ganin alƙiyama na yana shakkarta, wanda ke shakkarta kama yana ganin Allah ba zai iya ba. Kuma ga dubbanni na masu cewa kai labari ne, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Sannan ainihin zagin Allah, jinginawa Allah da. Mun ce Allah na da ɗa. Kiristoci na Allah na da ɗa, al'umma ce. Yahudawa suna ce Allah na da ɗa. Mushrikan Yahuda, mushrikan Larabawa suna Allah na da ɗa. Mala'iku ‘ya'yan Allah ne suke cewa. Kusan mutane da abun nan ɓatattun sun tafi akan Allah da ɗa. Hatta Fir'auna ce aka ce ɗan Allah ne, shi ne Ra. Ko ɗan Ra'a ne, na manta da shiriri ta yadda ta gudana. Saboda kana ɗan adam na ƙaryata ni, bai kamata ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam na zagi na, ni ba abun zagin sa ba ne ba. To ka ko yau ɗan adam ya zage ka, yau ɗan adam ya ɓata ka, za ka ce ƙaramin aikin ka ne. Kuma gaskiya duniyan nan babu mafita, sai dai ka kama Allah. Yayi. Don in ka tafi ka ce za ka dinga wanke kanka, za ka dinga wanke kanka, za ka dinga wanke kanka, za ka ci gaba da wahala ne sai ka mutu da laifin mutane. Sai ka mutu da laifin mutane. Sannan kuma in ka damu da wayannan, ka je ka mutu mushriki. Tunda ba ita so ya kamata ka ji tsoron su ba. Ya kamata ka san addini, ka ji tsoron Allah. Wanda duk za ka yi hulɗa da shi, ka yi hulɗa da shi ta addini. In ma ya ƙi bincikawa, in ma ya ƙi dubawa, in ma ya ƙi, ka bar shi da Allah. Haka ka ɗauka, haka ka yanke, to shikenan. Ba yadda zan yi da kai. Ni dai na san ba haka aka ba, kai ne baka tambaye ni ba.
Fa amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani. Na faɗe shi. Bai mai da ni yadda ya fare ni. Wannan mutum ya ce Allah abin da ya faɗi ba haka, hatta magana ba don karatu ba ba ta faɗuwa. Kuma sannan a ce wannan mutum mai faɗin haka ka san shi. Jama'ar da suke faɗin haka ka san su. Wanda ƙarshen ta ma an ka sadu da su kana darajanta su. In ba mai da hankali ba wata ma sai ka samu shugaban ka haka yake. Kan kana jin nan ya faɗi kaza, nan ya faɗi kaza, nan ga yadda yake gudanarwa, nan sai ka tada ya faɗi haka. Walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi. La ilaha illallah. Allah na kare kansa daga dan adam. Sai haba jama'a, yanzu farkon halitta bai fi wahala daga dawo da ita ba. Kaman yana wanke kansu. Ba jama'a, ni za ku faɗa wannan magana? To in ka ce tsakani da Allah ba ya da ce mutane. Farkon halitta bai fi wuya dawo da ita ba. Wa amma shatamuhu iyaya. Amma zagina fa qawluhu ittakhadha Allahu walada. Allah ya ɗauki da ya riƙe da. Wa ana al-ahad as-samad. Ni ne kaɗaitacce cikakke. Lam alid wa lam ulad. Ba a haife ni ba, lam ban haihu ba, ba a haife ni ba. Wa lam yakul li kufuwan ahad. Ba ni da wani makamaici ne. Ka duba wani tashi koma kefe ya ce akwai. Kuma yana dangana kansa ga musulunci, yana cewa shi malaminsa ba a haife shi ba, bai haihu ba, ba a haife shi. Shi ma in Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, shi ma malaminsa lam yalid wa lam yulad. Kuma abu ne ka same shi a rubuce. In kana bukatan haka, mushkila in ka je ka samu haka me za a yi? Sai dai ka ji. In kana iya kuka ka yi kuka. In ba ka iya kuka ka tsaya. Kuma ka fito ka yawo a kan ƙasa. Ka ci abinci. Mu ɗora ina ma ne aka ci. Allahu samad. Mubtada wa khabar. Anan mubtada ya zama Allah. As-samadu labarin. Ai ma'anan as-samadu al-maqsudu fil hawaij. Wanda ake nufinsa wajen duk wani buƙata. Alad dawami kullum kullum tutur. Wa zalika yujibu lahu al-wahdaniyya. Tunda shi ne ɗai ke biyan bukatun jama'a, da haka wannan ya wajabta shi kaɗai ne. Wal qudra, ainihin tsari ya tabbata gare shi. Yujibu lahu al-wahdaniyya wa yujibu lahu al-qudra. An wajabtar da iko a gare shi da ainihin tsarawa. Wal irada, da rinjayarwa. Wal ilm, yujibu lahu al-ilm. Wanda mai irin wannan siffa dole yana da ilimi. Wal haya, wannan na wajabtar masa da rayuwa. Duk wanda ake dufansa da buƙata to ko dole rayayye ne. Alhayyul qayyum. Wal ittisafu biha.
Da siffatuwa da waɗannan siffofi: alwahdaniyya, alqudra, alirada, alilmu, alhaya. Fil azali, tun farko, ila abadi. Wa kullu sifatin wasafa biha nafsahu subhanahu wa ta'ala. Da duk wata siffa da ya siffata kansa da su. Wa wasafahu bihi, wa wasafahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama. Manzon sa ya siffata shi. Aya ta 3. Lam yalid.
من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Suratul Falaq. Suratul Falaq, summiyat hadhihi sura bi Suratul Falaq liftitahiha biqawlihi ta'ala: "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Wa waradat tasmiyatuha, ambaton ta ya zo an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi. Wa dhalika fima akhrajahu an-Nasa'i. Aya ta 953. 53. Ko aya na ce ko? Hadisi na 953. Min hadisi Uqbata bin Amir radiyallahu anhu. قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لن تقرأ شيئا أبلغ عند الله من قل أعوذ برب الفلق. لن تقرأ شيئا, ba za ka karanta wani abu ba, ablagu, wanda ya kai komai kaiwa ƙololuwa da matuƙa a wurin Allah, irin ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wannan ka karanta ka da abun nan, ka kai ƙololuwa wajen neman mafaka da tauhidi ga Allah. Ka karanta da sanin abun da ka karanta kuma da imani. To ita ma dai makkiya au madaniya. Wannan can in ka je wajen karatun ulumul Qur'an, nan ne za su kwance ma ya aka yi ta zama makkiya, ya aka yi aka ce makkiya, ya madaniya, ya aka kasa rinjayar da wacce ce ita. Wa hiya khamsu ayati. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa, al-isti'azatu bi jalalillahi wa sultanihi min sharril khalqi. Neman agaji, neman tsari, kaga tauhidin uluhiyya. Neman tsari da girman Allah da ikon Allah daga sharrin halitta masu sharri. Wato, hakan ce mutum sai Allah, halitta ma sai Allah, aljani ma sai Allah. Wa min sharri zalami, daga sharrin duhu idan tashara. Wa ghattal ƙauna. Wa min sharri kulli sahirin wa hasidin, daga sharrin duk wani mai sihiri da duk wani mai hasada. Fa'alima Allahu nabiyahu hadhihi al-ma'udha. Fa'allama Allahu kenan za a ce nabiyahu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanarwa manzonsa hadhihi al-ma'udha, wannan abun, wannan neman tsari. Wa hiya sharhun lima yusta'adhu minhu billahi. Sharhi ne ga abubuwan da ake neman ainihin neman tsarin Allah daga gare shi. Akwai abubuwa yusta'adhu minhu, akan nemi tsari daga wannan billahi. Wato kamar dai a ce wa'annan abubuwa sun fi ƙarfin ka ya faɗa da su. Wani abubuwan da za a faɗi ba sun wuce ka iya faɗa da su. Kai, akwai yaƙi a duniya ma. Tsuranka mutum ba ka iya faɗa da yana abubuwa. A mutum ɗinka sai ka nemi Allah ya taimake ka. Sai Allah ka ba mu iko mu karanta bi huduril qalbi. Sharrin wato halitta ba za ka iya yaƙi da halitta ba. Kai kaɗai a bakka da halitta sun fi ƙarfinka. Sai ka nemi Allah ya tafa ma. Ballantana daga cikin halittun kuma sai aka ware wasu ko. Min sharri ma khalaq. Me na gaba? Hasir. Kaga gasiki. Ku ƙaro mini da naffasatin, mun tsallake wani. Da to amma mu je me na ƙarshe. Ai an faɗi hasidin. Ainihin min sharri ma khalaqa wa min sharri gasiqin wa min sharri, in ka duba, gasiqin, naffasatin, hasidin. Saboda ba muna neman abin da ke abin nan yadda za ka tsame karatun daga cikin sura ka je shi sai ka dinga gani. Kaga gasiqin, kaga naffasati, kaga hasidin. Wannan halittu ba ka iya yaƙansa sai dai ka kai su ƙara wurin Allah. Sai dai Allah da halice su. Kaga duhun dare, duhun dare Kana kallo za a cinye ka, ko a cinye ma ɗa, ko a cinye ma kaza, kana kallo duhun dare. Duk lokacin da dare komai na ɗan Allah kasa ta yi ƙasa, sai mugu. Mugu ko duk inda ke ƙayar bayansa na tashi dare yayi. Sai Allah. Tun da dai wani abu ne kamar wani lago ne gare ka, duk inda ka yi dare yayi zaka ji bacci. Ko da ka daɗe ba ka jin bacci, ka daɗe ka gama tsalle-tsallen ka, wataran a banza dare zai bacci zai kife ka. To haka nan kuma ka ga ce maka nafasa ta mai sihiri, sai dai Allah ya tsare ka daga gare shi. To sannan kuma mai baƙin ciki, uwa uba, hasidu. Hasidu inda kai da hasidu ku buga, hasidu sai aka kai ka ƙasa. Amma sai ka gaya Allah shi. Kila shi ne sirrin da yasa annabi duk daren duniya sai ya karanta ta a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. In dai zai kwanta bacci, to wayannan su ne ƙarshe. Da ka da mai tsari daga wa'annan uku, saboda asalin kalku dukkan halitta matsala ce. Shi na ka ce min sharri ma khalaqa. Kaga wannan halittan Allah ya tsare na an bakka da su sun fi ƙarfin ka. To amma musamman kaga ukun nan, kaga gasiku, kaga nafasatu ko nafasu, nafasatu mu tafi da shi a haka, kaga hasidu. To sai aka ware su a ciki, aka ware su a cikin halittu gaba ɗaya. Ukun nan suna daga cikin haɗari. Da haka nan ya ce ainihin ba nan suran tana mana bayanin wa hiya sharhu lima yusta'adhu minhu billah. Kafin a je ɗaya da kamata yadda muka ware wa'annan uku, mu ware wa'ancan ma na wacce suran da ƙarshe. To amma in muka riƙe wa'annan, muka zo wacce suran ma yi tilawa ko ka je ka ware, to ka zo ka ware a cikin mu. Kaga dai yanzu ko yau ɗin nan in ka je zaka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ina zaton zaka karanta ta da wata manufa sama da da. In duk kullum ka ɗauki wannan suna zaka karanta ta, to yau karatun da zaka yi mata ya zama daban. Kuma dole tunanin halitta inda ka ce ba ana gaya maka halitta ba komai ne ba, ba ana gaya maka kuma halitta ita ce komai ba. Tsakiya zaka tsaya. Gaba da gaba ta fi ƙarfin ka. Amma in ka kara da Allah ka fi ƙarfinta. Ka zama musulmi, ka zama mumini, to mutane ba su iya illanta ka. Sai dai ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro ma za ta zo ta same ka. Wannan ƙaddara ce. Da hasidu da babu hasidu zai same ka. Da nafasatu da babu nafasatu zai same ka. Da gasiku da babu gasiku zai same ka. Yasta'azu minhu billahi min ash-sharri alladhi fil alamin wa min ahwali makhluqatihi, da kuma halayen halittunsa. Wa fi fadliha, a falalan wannan suna ahadithu kathira shahira. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u al-mu'awwidhatayn thalatha marrat, yana karanta wa'annan sau uku sabahan wa masa'a. Wannan wurin musamman sallah ba na baccin ne ba. A sallar azhar ka karanta, a sallar asubahi ka karanta, duk bayan salloli ana so a karanta, amma musamman wa'annan.
Aya ta farko, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ka faɗa masu ina neman tsarin mahaliccin falaki, mahaliccin asubahi. Mai buɗo da asubahi, domin asubahi akwai tashin hankali. Sabawa da ganinsa aka yi sa ba ɗauka shi bakin komai. Amma lokacin da aka ce maka asubahi ya durfafu, rana ta faso ɗin nan tana shirin fitowa, za ga duniya na canzawa gaba ɗaya, yanayi na canzawa. Amma saboda sabawa da ganinsa ya taballadu hissul insan. Jin mutum yakan dolance in ya saba da ganin abu. Bai ɗaukan su bakin komai. Yanzu kaga mai wasa da maciji sai bai bacci a ɗakinsa, ga sunan akwati akwati. Ya yanka nama mai zuzzuba musu ya kwance sai bacci. Amma in aka sauke ka a ɗakin mai wasa da maciji, ya zo yayyanka abinci ya babba sai rufe, ce to mallam sai da safe. Suna fa kulle. Baccin nan dai za ka kwana za ka yi na maza. Ba za ka ce a ne ba zan iya kwanciya na mace a rana ɗaya dai. Rana ɗaya dai ko da za ka kwana a zaune, ka kwana a zaune. Gobe da safe ka haɗa fiska ka ce zan koma. Ba za ka daɗa kwana ce akwai matsaloli a gida da yawa. Amma dai bacci ran nan. In ba sa ba ko ka koma gida sai ka yi mafarki wata rana. Kana kwance kana zaune ma in gingiɗe kwashe ka kai mafarki. To amma baka saba da ganin su ba. Amma in akwai ɗan mai gidan, kila abokinka ne, ya ce ni zan kwana wurin baba, ni zan kwana wurin baba, ya zo ya kwanciyarsa, sai ga yana ta bacci a wurin shi. Amma kai kuwa gashi babba babba ya kasa bacci. Saboda akwai macizai a ciki. Sabo masifa ne. Hatta ma za ka gila in ina zaune a ɗakin ɗin wanda ya ce bari in ga macizan nan ko sun yi bacci. Ce kai kakki je ka buɗo su. Nan ko ka buɗo su rikima ta kaure bayi da je ka bar su kaka buɗo su. Dare ya sun kwanta suna huta, ka je ka tashe su. Su su huta. Kawai dai Allah ya kai mu da safe. A rana ɗaya dai har ga ɗan yaro za a kwana da shi, sai yi baccin ka. Sai ko wancan nan wannan ka bugu yana nan yana kallon ka, ya san hankalin ka tashi ke in yi duhu. Ka saba, to duk abun da ka saba da shi baka tsoron shi. Bai ɗaga ma hankali, bai ɗaga maka hankali. Ai kaga misalin kila yadda muke jin tsoron gobara, yan kota kwana ba sa jin tsoron haka. Go? Wuta in ta tashi duk inda ke tsiga jinga ta su ko suna zuwa sai su shiga ciki. Suna matsawa suna jefa abu har suna ƙara mutane ƙarfin gwiwa su ba su fara jefawa. Tunda an koya musu ita, an haɗa wutan an sa su shiga ciki, an ritsa su da wani sun fita da kyar, sun saba da ita. Duk da ga ta mutuwa ce ba wani abu ne ba, amma sai ga ba sa tsoron ta yana. To haka sabo da asubahi ya sa mutum bai jin tsoron asubahi. Amma ba dan haka ba aka ce maka asubahi, wa ke keto asubahin nan? Allah ce kai Allah na abin tsoro. Ba asubahin kaɗai ba. La'alla akwai na harku. Kama fi qaulihi ta'ala falikul isbah. Allah mai bullar da asubahi. Waja'ala laila sakana, ya sanya dare nutsuwa wurin hutawa. Washamsa wal qamara husbana, ya halitta rana da wata kuma don ƙididdiga. Zalika taqdirul azizul alim. Wannan wani tsari ne na buwayayye masani. Mai sarrafa rana, mai sarrafa dare, ai su ke da duniya, shi ke da duniya. Amma ba halittun da ke ciki ba. Wanda halittarsa aka kuma an jima ba shi ya zo yi shishigi a tsarin Allah. Kai jara'a ta kai jara'a. Makoma inda muka bullo. Min sharri ma khalaqa. Kaga wannan am sharrin abun da ya halitta mai sharri. Min hayawanin mukallafin. Daga dabba mukallafi. Mana mai hankali. Wa ghairi mukallaf, da mara hankali. Kaga mai hankali mutum. Mara hankali su bace zan.
Su kuraye, su damisa, su wane ne? Wa jamadin, da dafi. Akwai jamidi sandararru, shi na fasara su da ma'anan shi ne kamar dafi. Kaga dafi ruwa ne gashi jamidi ne. Bai motsi, dafi bai biyo ka. Ya biyo ka ka juya ka ga lalala dafi ke bi na, dafi na bi mu ba lafiya. Oh, sai dai wani ɗauko dafin zai watsa mu. Sai dan wani kunto shi, amma shi kaɗai haka rakit bai cutarwa, amma yana da dafi, yana da haɗari. To hashi, in Allah ya tsare ka daga sharrin dafi, sai ka ga dafin nan ya zo bai ma komai ba. Wa gairi zalika. Shi ma akwai. Wa fil hadisi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 2613. Qawluhu sallallahu alaihi wasallama min sharri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Daga sharrin duk wani mai rarrafe, anta akhidhun bi nasiya, wanda kai ne kake riƙe da madigarsa. Shikenan. Wannan ainihin kenan. Wa min sharri ghasiqin idza waqaba. To ai ma kalaka ne shi ma. Go to amma saboda cikin abin da Allah ya halitta mai hatsari akwai gasiku. Kaga wannan ai jamidu din ne ma. Idza waqaba, in ya rufa. Ai al-layl idza azlama, dare in ya duhu. Aw al-qamar idza gaba. Yanzu baka gani ai masu hikima wanda suke wanda ina jin tsoro. Kaga bayan gidansa akwai layin da ba a bi, sai ya sa fitila kilta haska. Ko? Saboda me? Saboda dare. In ba haka ba nan wurin samari za su taru a cikin gari. Wani ya zo zai gitta su a gashi da takalmi mai kyau, zai wannan ya fito nan, wannan ya tsaya. Farko ka wayanka. Cire mana takalmi, aje ma hularka. Baba muna jin nauyin ka, cire da jamban ma. Cire da wandan ma, tafi daga nan ba za mu yi maka komai ba, wuce kai baba ne. Saboda wannan duhu duhun da yake wurin din. Amma daga nesa da dan haske haske ainihin, to za ka ga su ma za su ji tsoron sai kai ga wasu yara can sun kewaye wani dottijo. Me ke faruwa kai? Wannan sun bullo ta nan, wannan sun bullo ta nan, me suka riƙe? Adda ce wata tsiya ba. Ba za su sha ba. Amma kaga wanda ke ji da kansa sai kashe wuta, da kashe wuta ce shigo. Ai to ai ba kowa ne ba. Duk masu ji da kansu za ka ba sa kunna wuta. Ga dubi gidajensu mana, gidajensu ba wuta. Sai dai ka ga wani ɗan jan gulob can, ka ga menene, ga ganyaye, ga menene gaba ɗaya, sai dai ka ga ɗan can ga wani ɗan jan gulob nan can. Da rana kuwa ka je ka gan su turbis a ciki, amma dare ya su kashe komai ka shigo. To ai kaga suna ji da kansu ne. Tunda sun shirya, sun shirya, su ma nan da gaba shekaru na ƙara shekaru suna baro nan gidan sun daina wannan ganganci. Amma a yanzu duk inda gidansu yake, inda suna ji da kansu zaka sun kashe komai shigo. Amma kai ko talaka da kasan baka da ƙarfi ne mai agaji tun da wuri. Ga wuta ta haska, ga menene ya haska. Yau ku duba masallacin nan namu fa ba girma ba arziki aka sa katon bulab a nan. Saboda yan iska da suke tsaya kofan girgine tsakanin wannan nan da bene ɗin in ka ji abin da ke aukuwa, suna zuwa suna tare yaran da suke zuwa masallaci. In aka bi su sai a je a bi babu. Nan fa wannan hanya dole za ka an sa fitila ba don komai ba saboda mata masu wucewa da ‘yan mata masu wucewa nan, ‘yan iskan gari za ka ga sun taho sun tsaya, duk wacce za ta wuce yaya wance wata sun santa dama za ni ce ta tadda mu je mu. Za je masallaci mu haɗu a ƙofar masallaci daga nan bayan abu na ya ga sa haske ta. Kusan ma wannan fita ita ke cinye mana in bata mu. Haisa yana da kyau a ce maka masu zuwa masallaci su dinga tawa da yayyansu. Kuma wanda in babu abu nan, in ku uwa ce take da abu nan, ganganci ne ta turo ‘ya'ya ta biyo daga baya. Ta taho tare da su. Za ku je masallaci ku jira ne mu tafi tare, amma akwai ballagaza sai ta turo ‘ya'yan ta yi zamanta. Ko ƙaƙa ga jatuma ga menene, ko sun shirya da yaran ai kaga suna ganin jatumar tare da su ko uwarsu tare da su, za ka ji suna yawa ne. Abun ba zai kyau ba.
Ta san mu za ta ce su wane ne. Masifa ko ta ko ina. Dan adam ita soka a gaba ta ko ana, sai dai wannan mu dinga neman tsare, ku dinga nema mana tsare da wannan. Allah ka tsare mana zuriyar mu. Kana tarewa ana bugewa, kana tarewa ana bugewa. To kaga an gangara ina kanta. Dattijon da yake zuwa ko masallaci da 'ya'yansa, dama ce musu kakka tafi sai ka tarkata su. In ma akwai kunya, wa'inda suke tsofaffi kawun ba mu ya mutu jira da 'ya'yan shi. Akwai kunya, ka tusa su su wuce gaba tukuna, ka tabbatar da sun fita masallaci. To ka saka tun a gidan can basa in kun wuce masallaci banda tsayawa. Kai ko kana bin su don sun fi ka sauri sauri. Suna tafiya kana kallon yayanka. Ko kuma yayye menene an ce ta masallaci, kada ku zazzage su, ku tura su masallaci, ku tafi abin da kuke so. Ku tsaya ku taimaka wa iyayenku. To saboda in ka ba su a gida ba karatun za a yi ba, dabar hira za a kafa daban-daban. Daga nan dole ne ka sai musu wayoyin da za su dinga nazari abun nan abin nan da su, don su ɗauki nazari. In ba sa'a ba, in aka samu uwar wata sakotuwa ki ballo ja kai. Tunda inda wata ce kaga za ta titsaye su, maza kowa ya ɗauko assignment ɗinsa. In ba ka da su, to ina tilawa ku? Ga na islamiyya, ga boko, ga menene aikin yi, gashi nan barkatai a gidan. Amma in ka je gidan, to kada ya zama ina faɗa muku ciwon gidana. Ai ni to amma dai na san kila ba ni kaɗai ne ba. Ina da ƴan uwa. To ire-ire na da yawa, in ka je gidan a duk ran da za ka shiga gida sai dai ka tara ana zaune ana hira. Idan kai faɗa na bala'i, to shikenan ana jin ka taɓa ƙofa, dama kulle ƙofa za su yi, kana taɓawa ta yi ƙararas. Kowa ya ɗauko ƙur'ani. In kana da hankali kana zuwa ƙur'anin nan ka ya ka ɗaukowa. Inda nazari suke bakatar da su kullum su ɗauko ƙur'ani. Shine mai saurin ɗaukowa. Amma kayan nazari na da wuyar ɗaukowa, yana jaka, kafin a zazzage jakar a yi mai ka iso. Shi ko ƙur'ani gashi nan kusa kusa, duk gudu sai a ɗauko shi kawai a fara buɗewa. Da ganin naka ne. Kai ba abun ka ce Allah ya isa ba. Ka yi du'a'i ya zama du'a'i, kai ma ga yadda kake, kila Allah bai karɓi du'a'i ba, ko kuma wani abu kai wa Allah tuntuni Allah ya tsoro ma wannan masifar. To saboda ka duhu, duhu dai layl. Daga nan kawai ya wadace mu san girman illar munin gasiku duhu. Fa fil laili takhruju siba, da daddare mugayen dabbobi ke fitowa. Don wanda san dace magariba tana yi zaka gani ainihin wasu manya-manyan karnuka na yawo. Daga nan zaka ga kura, daga nan zaka ga waye, daga nan zaka ga menene. Min ajamiha, daga cikin rukukensu. Dare yayi sun ga haske sun shiga duhu. Wal hawami min amakini, haka dabbobin ƙasa. Dare na yi zaga duk wani maciji ya fito neman abinci. Wasu kunami sun fito. Yanzu ku duba irin misalin yaran da mukan je gona, mafi yawancin ku dai kun san su, amma wanda ba sani ba, ku dubi in an fasa marmara, ana iya kau da marmara ta fi teburin nan girma. Su fasa ta su ɗauko ta zuwa waje, ana ta abun nan, mu muna mai yin kamar motsa jiki, mu je mu cika hanya, mu je mu yi wane ne, a ƙasa sai ka tadda manya-manyan kunamin nan. Duhun da daddare suke fita. Ai a cikin wurin ka duba ba abinci. Kana ma mamakin dutsen da bai danne su ba. Ya aka yi suka bi kologo suka samu ƙasa suka kwankwanta. A samu 10, a samu 5 da ƴaƴansu da ƙwayayensu da menene ɗinsu. Yanzu dare na yi sun fito kan duwatsun nan. In jonin ka hawa kan wannan dutsen wata rana, in dai baka da takalmin da ya takalmu, to kuwa za ka raina kanka. Kamar yadda kuke shiga da rana ba takalmi, da daddare bai shiga nan wurin. Wata ran kuran da aka haɗu ba za ji da daɗi ba. Dare na yi duk za su fito waje. Hawa min amakiniha. Wa yaqawa ahlu sharri alal utuwi, ma abota sharri suka yi ƙarfi kan ta'addanci wal fasadi.
Ai kaga da rana da wuya ka ga tim ɗin wasu samari suna tare 'yan mata ko suna tare matan aure. Akwai masu ƙuru sai dai fisge. Mace tana tafiya da waya da bai su fisge. Su fisge. Shikenan a ruga da gudu. Amma inda duhu duhu a kawo waya kawai lami lafiya. An ko ba haka ba to yanzu kila ki ga hannunki a ƙasa. Tun da ke ba budurwar shi sai babban lantana ya raga miki. Don yanzu cewa ake cewa wai a karɓe wayan a fisge wayan ƙauyenci ne, a sare ta hannun da adda kawai a ɗauki wayan a ruwan sanyi. Hannun ya faɗi ƙasa ɗauki wayan. Duhu. Da an ce duhu duhu na yayi, don yanzu kaga kinkino ɗin nan ke ciki zuwa me yake da suna nan, me yake da suna GRN can can ake cewa zuwa yan tukwan nan giraɓi raɓi nan da ke haka. Ko wani lokaci kai ma namiji kawai in ka gansu za ka yi shakkar bi. Sai ka yi lissafi tukuna, sai dai in kana ji da kanka. Ban ce wani ga mi bani labari ni lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza. Za ka je waɗanda suke ji da kansu ma suna ba da labari an yi kaza. Kan wani yana zai kawai sai ga an kewaye shi. Da mashin ma sun kewaye shi yaya. Sai ce eh yadda aka yi kenan. Ya kafe mashin ɗin. To lokaci sai ga sun yi ɗan baya baya. Wanda ya jangwalo aka lankana masa darasi da addashi da komai. To sai ga ya koma gefe na kai yawa ne. Su gangara ka bi su kana gudun ko akwai wasu a rafi. Su ɗauke ɗan mashin ɗin. Ya buga mashin ɗin sai wuto. To kaga in ba mai ji da kansa ba kaga wannan ba zai yiwu ba. Yaya? Saboda haka nan da an ce maka duhu, duhu, duhu nan, to da rana ina da wahala irin waɗannan abubuwa su auku. Sukan auku amma sai sun yi gungu. Wa kana ahlur raibi, wa'inda ake tuhumta, washururi da sharri, yatahayyanuna wajabatul qamari, suna jiran faduwan wata, hatta da farin wata abin kan ragu. In yayi haske da yawa, tunda daga nesa ana kallo me ake a kwanan can. Kila ai kwanakin can za ka ce zai wahala ka ce wani mai keke na kai ni kinkino cikin kinkino zai ce a'a. In yayi nisa ya zo kwanan na ya ce ya sauka ce a za ka shiga da ɗan lungwaje ce ba za ba daga nan ban matsawa. Ban matsawa daga nan. Na ce mai na ya ƙare. Sai daga nan ko dai ka bani kuɗi na kwankwan. Har kashewa suna kashewa. Wakila algasiku kullu hajimin ya duru kai duk wani mai faɗuwa ma ana ce masa gasiku. Irin wanda yakan yi rimi ya ja tunga ko ya ja daga. Kawai ya tare kamar misalin yadda wani lokaci kare mai faɗa ya ja daga kawai ce ba za ka wuce nan wurin ba. Tsakiyar hanya zai zo ya tsaya. Kana zuwa yana tsakiyar hanya ya ɗara ko kama ya wuto gaba da gidansu tuku. Kaga yanzu sai ka yi faɗan mai da shi gidansu da kauce. To akwai a daji dabbobin da suka ja daga haka. Yana son sunan kamar yana jin inda yake sai dai kaga ya kullo daga wani wurin din. Ka inan ma kana. To da aka sai mutum nemi min sharri ghasikin idza waqaba. Kaga a yanzu kenan mutum zai yi ta da ala basiratin ɗazu wanda nake ta magana na kwanta bacci ne. Kama wanda aka ce ana yi da safe da yamma, da safe da yamma, kaga da sassafe ɗin nan zaka yi saboda zaka durfafi aran gama don dai in ba baka da lafiya ba to shi dai kake zaka fita. Akwai wasifuna yamma na yi ka ga nan zaka durfafi dare ne. To sannan kuma a gidanka kanka kana da buƙatar hirzi. Tunda yanzu babu abubuwan ga sunan dai kawai. Tunda kwanakin can ba nan wani ya fito daga sallar magariba, sallar magariba ko sallar isha ne, an dan dafa karatu an gama likita ne ko wani ne na gangaren can. Wanda kawai ya zo ya sallah ina shiga gida suna shiga da kawai suka ɗora masa bindiga. Yaya aka yi ba labari dai kawai dai gashi nan watsal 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 cikin kinkino ko? Na yan kinkino. Nan wajen kasan ku ne ko? Eh, aka ga da magariba ne. Bayan isha kai ko?
To daidai wa lokacin da nan aka zo ana waya waya ta ina ya wuce ba wanda aka kama. Kaga ana buƙata hurusu da ana ba su jam'i. Hirzi a yanzu wa'annan yan adam tun da Allah yadda mai ake magana dan adam sharri ne na ƙarshe ba ka iyawa da shi. Sai dai kamar haɗa shi da ubangijinsa. Kafin abin ya same ka ya same shi shi tukuna. Ai muna karanta misalai waɗanda suka koma ga Allah ɗin. Sai ka ga lokacin da aka shirya za ka Allah ya turo wani abu. Wani abu ma ya zo daga Allah kai tsaye. Sai dai ya zo da surar mutum. A yanzu ba yadda za a yi kasan mala'ika ne. An shirya za a yi maka cin mutum sai ka ga wani ya zo ya hana. Wani ma ka ga ajalinsa ya same shi a wurin. To kaga nan kakan samu irin wannan taimako in dama kana bin Allah. Ba wai a lokacin za ka fara karanta qul a'udhu bi rabbil falaq ba ka samu tsare, dama kana yi. Ko me aka ce annabi Yunus? Walaula annahu min al musabbihin. In ban da ba dan yana daga cikin nan ma muke nema. In ban da ba dan yana cikin musabbihin ba. Ko? A gida da me masu kiyamul laili. Kuma an ga duba mu'uzamin mu ba mu daga cikin ba ma musabbihin ne. Sai ba ka ma sani akwai wani hatsari a gaban ka wanda kai zai iya samu ka. Kana ɗaukar kai kawai ka sha. Kuma kowa zai iya samu ka. Ya yi wai don kana faɗi duk menene in Allah ya riga ya kaddara kawai sai ka ji kai ka ci is da abu. An kuma ka riga kai ci is da abu ba dabara. Sai dai sallamawa kawai. To a lokacin da abu yi maka ka ci is, to shine tsohuwar ibada ka za ta yi maka amfani. Shi annabi in ban da dama ba shi mai bin Allah ne ba mai kaza ne ba da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba ta masa tasiri ba. Ita abin du'a'in da yake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz da ba ta masa tasiri ba. To yana cikin musabbihi. Kada hafizallaha fi rakha'ihi fa hafizahu fi shiddatihi. Ya riga ya tsare Allah tun kafin masifa ya zo. Ihfazillah ya faska ihfazillah tajidhu tujahaka. Mm.
Wanda malam yake fayyace sharrin daren nan. Muwafaƙa da akan ma'anar ayoyin ne ko dama akan lokacin su akwai irin wannan tuntunin da.
Oh, yanzu kana ganin kamar yadda Malam Ibrahim kai ka ce yanzu aka saukan mana da su. Ko? Da haka ka faɗi min da na fi gane da wuri. Ce wai to dama can akwai wannan abubuwan ko kuwa an ajiye mana su ne saboda mu. Ko? Shin wannan tsiyatakun akwai su? Wannan rashin mutuncin akwai shi? Irin wannan jara'ar wai dama akwai ta? Irin wannan tsafe-tsafen wai dama akwai su? Tunda yanzu ana maganar tsafe-tsafe duk da ba mu zo kansu ba, ai yanzu na cibiyar tsafi. Yanzu dama akwai su. Da ce maka yayi tsafi kawai ka zo mana da hantar ɗan jinjiri yana kuka aihuwa kwana 3. Banda fa matacce da ransa. A ce ka zo da kaza ka zo. Shin wannan tsafe-tsafen dama ana yin su? An malam ba dan Badar ne ba. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Babu wata tsiya sabuwa sai dai shagala. Da ake. Jiyan nan haka ake wannan su wannan fashin su wannan a kama mutum su wannan a kashe a laluba babu kuɗi ai Allah ya isa. Mutum ne zai kashe kai ce aiki banza matsiyaci ba baka da komai. Na ɓata harsashe ne. Nan ne zaka ce to su ma suna da harsashe ka ga kai kwantar da hankalin ka haka magana take. Kibiya sai ke ce ya asararta. In ya harbe ka da kibiya bai samu komai bai dinga ce maka dan iska. Ashe ma baka da komai. Wallahi na asarar kibiyata. Haka duniya take, haka ita yi sa aka ce ai inda duniya na da kimar fuffuken sauro to da mugu bai samu ruwan da zai sha ba. Amma duk an tara masa komai sai a lahira. Da Allah ya halice ta banza da ita yi wurin jarrabawa ne kawai.
Kafiri yadda muka mumini da kowa a bashi, kowa ya shiga wala haka ta ga nyama nyama hisabi na lahira. Duk abin da kai rikodin kawai ake, duk abin da kai rikodin kawai ake, duk abin da aka yi rikodin shi za a tara ma ma hisabi a can. Ba wai halittun nan sun fi ƙarfin Allah ne ba, haka iga damar yansu saboda jarrabawa. A ga waye mai tarbiyya, mai jin magana, waye mai taurin kai. Wane ne a ciki sai abin da iga dama zai yi. Wane ne wanda ya yarda akwai sama da shi? Kawai wanda ake nema kenan. Duk inda kake ji da shan kashi da wani ya fi ka, Allah na kallon ka, ba gagara Allah kai ba. Ba ka gani a ruwan sanyi ma yadda za ka gano mutum ba zai gagara ba. Idan mutum yana fito a gari ana gudu, wata rana sai ga ana zama da shi, wata rana sai ka ga yara na lakace masa hanci. Allah kan yi irin wannan ka gagararru gagararru sai sun koma abun tausayi. Yaro ya lakace masa hanci ya ce, dada ne wallahi ba za ka iya ba. Idan da yayin da na fito aka gudu ya kai kaza aka gudu, sai ka ji yaro ƙarami ya ce makarecin banza, yanzu imanin mu gani. Wani sai kuka. Kana an waye gari kana wa yara kuka. Gari na kallon kana gudu, yanzu kuma kana wa yara kuka. Ana kai ku ƙyale shi, kai ku ƙyale shi. Duk inda kake ji da sharri akwai na gaba da kai. Kuma Allah zai baka kai ta sharri, kai ta sharri, kai ta sharrin, ka waye gari ka sai ka rasa farcen susa. Sai dai ka dinga samun abinci a kaddar Allah kawai. Da yake Allah zai baka abinci bai lokaci maka azaba bai yi ba.
Batun neman sani, wani lokaci ne an
A wannan in neman tsari kamar yadda ka tambaya haka a gaba da koyaushe, amma wa'annan surori yaushe ne ake karanta su? Safe da yamma, kuma da lokacin kwanciya bacci. Amma neman tsari a koyaushe kowanne wuri an faɗi ga yadda za a yi. Baka ga da du'ayin shiga kasuwa ba? Akwai du'ayin fita daga gida, akwai neman tsarin shiga bayi. Ko a nan yanzu misali inda ga kace Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, ai du'ai ka nema kai, ba sai a bayin ba, amma dai an aje shi musamman na bayi ne. Amma ko ina ka nemi tsarin ba, ina ne babu khubuthi, ina ne babu khaba'is? Akwai khaba'is min al-jinni wal insi, ila anna wa ha'ula'i al-jinnu hum arja. Ai gaba ɗaya rayuwar mu neman tsari ne. Ka'inan ibadan yadda za ka yi, ka tsaya ka zauna a masallacin nan da niyan Allah yadda da kai. Yanzu kana da abokai na kowanne na zaune tsakiyar iyalinsa, su ci abinci, su kwanta, su hira, su kalli TV, su yi wane ne ɗin zaman kai kana zaune a nan saboda gaba. Ko zaman da kake kana zama ne saboda gaba, ko a duniya a galabiya ma ka fi jin tsoron na lahira. Yadda ka hana wa kanka hutu a nan, Allah ya hutar da kai a lahira. Ko ya san daɗin zaman gidan, ai da daɗi ka zauna tsakiyar iyalanka. Matarka ɗaya ko matanka da yawa, a zauna a hira da kai, ga ƴaƴanka, wannan ya zo, wannan ya zo, wancan ya zo, a yi wasa, ai menene, ku yi kallo, ku yi shagali. Kowa ya san daɗinsa. Amma ana barinsa ne saboda lahira. Ko saboda nan gaba za ka shiga haɗari, hatta duniyar kanta ba ta da tabbas. To kuma kamar yadda muka gani a wannan aya na Annabi Yunus, ai ka gani ana yin su ne mutum kafin ma shiga ai fazila inan ya faska ai fazila tajidhu can amamaka. Ka'inan ma kana min qawlihi gasaqatil qarha. Duk abun da yake mai faɗo wa mutum, akan ce kurjin nan ko gyambon nan ko maroro nan ya yi ruwa. Ka san ko lokacin da ruwan nan hatsari ya kai hatsari. In yi ruwan nan ya fashe can ciki ya fafe ya ruru ya ƙara faɗi, in ya sake jan wani ruwa sai ya sake ninkuwa. Shi dai Allah ya taimake ka daga wannan fashewar da yi waraka ta shigo ciki, ya dinga ana wankewa yana raguwa, ana wankewa ina yin raguwa, in an yi sa'a warke, in ba haka ba kuma sai ya zo dab da gurbewa kawai haɗa fuska. Saman yayi faɗi, ƙasan kai yayi faɗi, ya sake lagwaigwacewa, ya sake fashewa. Kaga gasa ka idza sala sadidahu.
Aya na huɗu, wa min sharrin naffasati. Kaga wancan gasiku ne, kamar yadda muka ware shi muka masa suna gasiku. Gasiku yana daga cikin halittun Allah masu haɗari da ma'anansa da faɗinta. Sai naffasati, bokaye, ko a ce as-sawahir. Tunda a galabiya yanzu baka ga sallah ba, sai a ce sallah ruku'i, sai a ce sallah sujada, sai a ce sallah ɗauki wani babban aiki a kira ta da shi. To ai kaga ana ba abu suna da halayensa da suka fi yawa. Hatta irin wannan suna aka ce ai suratul falaki bo a to ai kaga ana cewa suratul gasiki ma. To amma ana abu suna da abin da ya fi daga cikinsa guda ɗaya. Don haka dan an cewa masu tofi, ba tofi ne kaɗai ba, sihiri duk nau'in sihiri ne. Duka wani nau'in sihiri wata jaka ce ta shiga cikin nafasa ce, illa masu irin wannan tofin ɗaya ne daga cikin masu sihiri. Ya samu wani yawonsa da ya ɗauko ya ƙudunduna, ya tukka, ya kulla, ya tofa, ya tuka, ya kulla, ya tofa, yana karanta abin da ke karantawa. Su ne nafasati. Fil uqadi, a cikin ƙuduri. Yana tuwa yana ƙuduri, yana tuwa yana ƙuduri. Har ana ce ana kan ƙudure ciki akan ƙudure ba wani ne, tsafe tsafe ne ga sunan. Allati taqiduha fil khayti, wanda takan ƙudure shi a zare, tanfukhu fiha, wanda tana tofawa a ciki. Galiba ne mata kan yi haka, masu sihirin nan a mata na da yawa, ba ganin yan bori ba, ai sun fi yawa a mata. Kamin ka samu namiji mai aljani, ka samu mace 20 mai aljani. Duk da akwai ƙarere a ciki, amma su dai a ce yau mace tana da aljanu habaye, tana tura su, tana tsare su, tana maganin su, tana korar su, tana menene ɗin su. Sai yanzu ma sirrin wani abu ke faɗin bini bini zaka ji an je ce in an je an ce maka aljanu ne na je zan yi rukuya gidan kaza, ce amma dai mace ce ko ce ƙwarai ko mace ce. A makaranta kafin a ce maka ga mai aljani, ana karatu wani aljani ya rafke wani yaro. Kai sai dai yana da farfadiya kawai a ce aljani, amma ba aljani ne ba, farfadiya ce. Amma ko mace yanzu na tana ce ta zama macijiya. Ta faɗi yu yu ta yi wajen filar can ta yi wane ne, in kuka zuba mata ido ta gaji ta tsaya da kanta. Sai bacci ce maganar banza. Ta gaji, ta yi harbe harben ta gaji. To ba wannan ne matsalan da ganan ta ce to idan kika ja da dai sai na tura miki aljani na. Tunda yanzu ya ce zai taimake ni. Mun taɓa jin inda muka taso wani fa haka kawai fa matarsa ta fara wannan yuyu ɗin, shikenan da aka zo aka yi muga ce to ba za mu cuce ta ba, za mu taimake ta, za mu ba ta abinci. Shikenan sai aje ta cikin gida, shi ke taron baƙi. Menene ciwon ka? Ciwon ka kaza ne, aljani ya ce maza maza ka je ka ajiye kaza. Ai dan dukawa ne a wurin ɗin da ya zo, shi ko ɗan dukawa ka san kaza ake, dole ku samu wani fefe da fata kaza ku je ku ajiye sannan ku ba da kaza, ba komai. Ana zan sa a sasanta da shi. Wannan ya ce kaza Ahlus sunna ne fa. Ba zan ce muku ga inda yake ba. Saboda in nace ga inda yake sai ya shafe ni. Shi mijin ne ya zama me kuke ce masa, mai director ne ko manager? Manager kenan ko shi ke tattara kan kuɗin. Ta ebo ganye-ganye wani lokaci ta tora shi, sassaƙo kaza, ya sassaƙo kaza, ya haɗa yana ba da magani. Ta aqiduha. Duk wannan maganan wa'azin da ake, wannan izalan da ake, malamin ka je ka bibiya ka ga ka kwaɓar da ake kwaɓawa, kai dai ka bar su auren wa'azi. Amma Allah kiyaye ka bi gidajen mutane wanda ake zaune da su din. Tanfuko ta kudura ta tofa a fiha bi shay'in taquluhu min ghairi riqi, wani abu da ayat take faɗin sa ba yawo a ciki. Aka ce maka tofi ba yawo a ciki. Daga wasu suna tofi suna fitar da yawo, tara yawo ta can balama yawo. Ma tuf ake cewa kawai. Tuf ɗin wannan hayaƙin da ya fito ko ƙaƙa to shine sharri. Ba ga maciji ba, ɗan cukul zai ma sai ga wangan jikinka ya rure. In ba da makari da wuri ba sai gyaran Allah. To haka sihiri yake.
Rawa an-Nasa'i an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man aqada uqdatan, duk wanda ya kudura kudure, thumma nafatha fiha, yayi tofi a ciki, faqad sahara. Wa man sahara faqad asharaka. Duk wanda ya sihiri ko yayi shirka. Wa man ta'allaka bi shay'in, duk wanda ya rataya da wani abu, wukila ilaihi. Allah ya bashi abun ya daina taimakonsa, ya yakice shi daga gare shi, ya bashi ga wannan abun din. To ka ko wanda Allah ya yakice shi, ai ya gama yawo. Ko da hadisin kaza, amma ma'ana abin da ke ciki haka yake. Wala yukrahu nafathu, ba a hana ba fa tofi aka hana gaba ɗaya ba, saboda mutane kada a sake. Akwai tofi. Ma'ana a karanta wani abu a tofa, a yi menene wannan akwai. A riƙe ka Allahu yashfika min kulli da'in yatika. Ko dai wani mai kamata akwai tofi, amma na sihirin daban. Dama kullum ai shaiɗan ya ce sai ya labbasa, sai ya tukwikuya, sai ya jagula, an rasa ina gaskiya take. Inda ruqya. Amma ba hana tofi. Qala Muhammad ibn al-Ash'ath zahaba bi abi ila Aisha radiyallahu anha. Babana ya tafi da ni wurin Aisha. Allah ta'ala ya daɗa mata yarda. Wa fi aini su'un, akwai wani ciwo a idona. Farakatni taimin du'a'i wa nafasa, ta tofa. Ai kaga nan ba a tofin aka na ba, don yanzu sai a kasa gane komai, sai a ce kuma duk wanda ya tofi bokan. A ba duk tofi ba, wancan na bokancin daban yake. Akwai na harko hashiya. Unzur ko Musannif ibn Abi Shayba, hadisi na 23,566. Wa Tafsirul Qurtubi, juz ainihin shafi 20 ne dai, ko kuma juz'i na 20, shafi na 258. Qultu waradat ahadithun sahiha, ingantattun hadisai sun zo, in ji Qurtubi, fi jawazar ruqyati, wajen halaccin ruqya, du'a'i min al-aini, daga maita, wato dafin ido, wal humma, da ainihin zazzaɓi, wan namla, da maruru, wani dai kumburi, namla sunan ciwo ne, wa gairuha, ana masu du'a'i Allah ya magance su. Dama magani kashi biyu ne. Imma magani da aka san shi ta hanyar tajarubi, aka gwada aka ga yana kashe ciwo, da kuma Allah mahaliccin ciwo, shine du'a'i. Wa min zalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam man istata'a an yanfa'a akahu falyaf'al. Duk wanda iya amfanan dan uwansa da wani abun amfani ba shirka ciki, ya amfane shi, taimake shi. Akhrajahu Muslim, hadisi na 5857. Wa akhraj al-Bukhari, hadisi na 5675. Wa Muslim, hadisi na 5836. Min hadisi ummina Aisha radiyallahu anha. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallama. Magana annabi da idu Aisha azhibil ba'sa. Rabbun nasi washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka. Shifa'un la yughadiru saqaman. Inda Allah yayi du'a'i ya muhui Allah yayi du'a'i ya subhanallah. Annabi du'a'i ce azhibil izhabil ba'sa, Allah ka tafiyar da ciwon nan. In tafiyar da ciwon rabbun nasi, ubangijin mutane ka tafiyar da ciwon nan. Wasfi, ka warkar, anta shafi, kai ne ɗai mai warkarwa. La shifa'a illa shifa'uka, ba wani waraka in ba warkarwarka ba. Shifa Allah yughadiru saqama, warkarwa da ba ta rage wani barbashi. Idan Allah ya warkar da kai gaba ɗaya ciwon ya warke, babu dawowa. Wa akhraja Muslim, hadisi na 5862, min hadisi Auf ibn Malik radiyallahu anhu. Qala kunna narqi fil jahiliya, mukan yi du'a'i a jahiliya. Qulna ya Rasulullahi kaifa tara fi dhalika, me kake gani a ci gaba da yi a musulunci ma? Faqala iridu alayya ruqakum, Ku kawo min du'a'o'inku da kuka yi. La ba'sa birruqa, ba laifi in an yi du'a'i an roƙi Allah malam yakun fihi shirka. Muddin ba wani aljani da aka kira, ba wani jauro da aka kira, ba wani waliyi da aka kira. Tambihun nan, tunda mutane gaskiya ana son aiki da wa'innan abubuwan, wani faɗakarwa in aka je za a yi aiki da abin ne, kada a zage ɗan gurgudu, kuma ka nemi dai malami kusa da kai wanda zai ƙara ma bayani. Amma dai ga wasu sharuɗa a du'a'i ya kamata a kula da su. Wali jawazi sihhatiha, wajen halaccin ingancin su, shurutun salasa. Al-awwal, Allah ya taqida annaha tanfa'u li dhatiha duna Allah. Kada mutum ya ɗauka wannan du'a'in shi ke amfani da kansa ba Allah ba. Ba du'a'i ne ke yi ba, roƙon Allah ake. Duk du'a'in za ga Allah ake roƙa, Allah yi kaza. To saboda haka nan kada mutum a ransa ma ya ɗauka ai du'a'i kaza kamar yankan wuƙa ne. Ba haka ba ne ba. Allah ke biyan buƙata. Asani, Allah takuna bima yukhalifu shar. Kada ruƙuyan nan ta kasance da abun da ya saba wa shari'a. Ka du'a ghairillahi, kamar roƙon wani Allah. Aw istighasat bil jinni, ko neman agaji da aljanu. Wal amwati, ko da matattu, a kira wani wali. Wannan suna aina suke abun nan, duk abun da dai du'a'in ya saba, ko ruƙuya aka ce mutum ya kaɗaita daga shi sai mace. Wani ya zo zai wakila matar ka ruƙuya ko zai wa ƴar ka ruƙuya, ce to duk ku fita ku banni da ita. Ce a subhanallah. A akwai wasu tambayoyi da zai mata za ta ji nauyin faɗa maku. Shi ya to malam zo ka wuce. Ba malamin sunna ba ne ba kai. In ma ga kaddarawa a ce za a yi. Wanda zai ce a bashi zai yi mata wasu tambayoyi shi kadai, duk ku fita. Za su yi sirri da shi da ita. A salisu, na uku, an takuna ainihin mafahuma, kalmomin ya zama sanannu ne, ma'aluma. Dole ya kamata su zama da larabci, kowa da kowa ya san su, don bai kamata su zama da Hausa kaɗai ba. A ce in kalma da Hausa asalinta larabci ne, ko da an roƙa da Hausa ana sa ran Allah zai biya buƙata, amma dole dai asalin larabci ne, tunda dole malaman addini, duk malamin addini ya kamata ko ya waje bai asal larabci, ta zama da larabci ne. Amma wanda za a yi ta da Hausa ɗin nan, misali mu a nan, kamar yanzu ka dubi baru, baru uwa uba ga maraya, sama dum ƙasa dum, kuna gangare suna tudu, suna kaza, kuna kaza, ana kaza, ana kaza, zaka ji ƴan tobi suke kirari da shi. Duk wanda ya haddace baro uwa uba, duk wanda ya sha. Wannan shirka ce ba ta gata nan, ba du'a'i ba ne ba, ba ruƙuya ba ne ba. Ba kabilar da bata da shi. Wannan suna da baru, wancan suna da menene, wannan suna da wane ne. Fa in kana min jinsi talasimi, in ya zama daga nau'in surkulle, tunda akwai wasu kalmomi da kila ma ba a gane su, wasu indiyanci ne, wasu farisanci ne, wasu romanci ne, da ka ji in an rubuta ana karanta ba ka sani me ake faɗi, sai dai ka ji wani abun kila an rata yawa ka ce kai wannan kila daga Indiya ka same shi, wancan daga kai. Akwai wani rubutu ma rubutun Chinese ne, bokancin Chinese, ina nan tuni shekaru da shekarun ka ɗauko littafin abin nan ɗin. Canisanci ne a ce hanta irin su sakandami. Sakandami dogon rubutu a karanta shi kuma haka. Kaga mutum ya haddace shi. Wasu sha'awaza da sauran nau'in irin su rufa ido. Kafin a ba da magani sai an yi ‘yan tsafe-tsafe, an yi tsafi, an yi tsafi tukuna. Fa innaha la tajuzu, wannan ba su halatta. Wa qad su'ila al-imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Ayyurqa ar-rajulu wa yastarqi, mutum ya yi du'a'i ya nema a yi, fa qala la ba'sa, la ba'sa, la ba'sa bidhalika bil kalam at-tayyib, da magana mai tsarki. انظر أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة جزء na 1 shafi 45 وما بعدها. Wannan kenan aya ta 5. Wa min sharri hasidin idza hasada. Wannan fa shine alhasadu, wa ma adraka mal hasadu.
Nam. Hmm? Gyauro? Manta kayan shirka a iri-iri ne, har gyauro za ka ji suna ne za ka ji daban-daban. Sunaye ne a yi da yanzu misali aka ce maka akwai gawo, akwai mai bautan gawo. Wani a nan bai san gawo ba. Ko? Amma ya san wata bishiya ce. Wani bai san gyauro ba, amma ya sa ko wani tsiro da ake ce masa gyauro. To duk ba abin da ba sa tsafi da shi. Mai hasada ko hasada. Ainihin idan hasada, in an ce hasada, azhara hasadahu. Inda ya riga ya bayyana baƙin cikin nasa. Mai hasada kaɗai masifa ne, amma inda ifi sharri inda ya tsaya tsayar da kasa ya karya ka. Nan ya fi haɗari. Ka san har zuciyarsa da mugun nufin da abin da ke da wani alkaba'i wanda ke kulle da shi kawai ya tsaya tsayin daka ne yana jira idan baka mutu yau ba gobe za ka mutu. Duk inda zai iya tattaro wani bala'i ya sauka akan kai na yi. To kaga wannan ba yadda za ka yi da shi gaskiya dai ka haɗa shi da Allah. Sai dai ka haɗa shi da Allah.
Karon kallon. Shi wannan mai hasada ba za su iya zama abokan munafiki ba.
Ya hasada. A tare suka ai mai hasada galibin ka iya kulla. Shi ko wancan munafiki kasan yana buga da kowa. Shi hasali da Allah ma yake bugawa. Duk da su suna iya haɗawa munafunci a shi wata bakan damiya ce. Zai iya ɗiban har hasada a ciki. Munafunci a fi shi faɗi. Amma shi wancan kawai wani abu ka samu yake neman ganin ƙarshen ka. Ɗinki wannan kai ɗinki sai ya duba ya aka kai ɗinki. Shi ma ɗinkin kansa bai da hankali da yadda haka yi shi. Don zai ya faɗi maganan da kai kanka zai kai mamakinsa. Hassada sai ta fito fili mai sauraron sa sai kai wani am kana baƙin ciki da wanda sai dai wani ba za ka iya faɗi ba don kai haɗa da kai. Kana zaman zaman ka ka ƙara kanka abokan gaba. Tun da shi zai tsaya tsayin daka ne ci gaba da kake yi na farko dai burinsa ya tsaya. Ci gabanka ya tsaya cak daga nan yana neman ka dawo baya. Ko don baka ɗauki maganan shi ba, ko don baka yi menene ɗinsa ba, ko don baka yi kaza ɗinsa ba, wani haka kawai ne bai ƙaunar kama. Tun da wani za ku zan da shi ce ma ga inda za ka bi, kace ba za ka bi ba daga nan kun kulla. Bi ta nan, ya ce a ta nan zan bi. Ya ce to gaskiya ba Allah kake nufi ba. To me ya haramta min bin nan? Ce a nan ne ya kamata ka bi. Mutane da iko so suke fa sai yadda suka yi da kai. Idan ka ce ba haka ba wa'annan mutane su kuma za su ce za ka gani. Bai fitowa fili iga wani mahaloki za ka gani, kai dai kawai za ka ga inda ya taso gaba duk inda ka sa kafa sai dai in ta iso ƙasa ya batta, amma farko sai ya sha taleta. In ta riga ta iso ƙasa ba yadda za a yi. Sai ya kiyaye gaba. Kuma bai taɓa ganewa, duk mai hasada ina da wahala ya gane. Idan kuka riga ku kulla da shi sai dai mutuwa. Gaba da shi sai dai mutuwa. Ya riga ya yadda kawai shi sai ya karya ka ne, bai yadda da duk wani dalili ba, in ma aljanna ne ya haƙura da aljanna. Shi dai ka kife ko wuta za shi ka kife. Duk sallarsa kuma. Ciwo ne mugun ciwo hasada. In dai ya yanke sai ya kai ka ƙasa to sai ya kai ka, ko dai Allah ya halaka shi kafin ka inda rabon kai zaka kai wani wuri to Allah na iya halaka shi, ka ci gaba da gaya Allah, Allah na iya dakatan maka da shi. Amma fa in ba haka ba kuna nan. Zai yi bacci ya farka kana zuciyar shi. Ko kana zuciyar shi. Ya fito ya yi menene kuna tare ku kwana tare ku tashi tare amma shi na so sai ya ga ƙarshen ka. Kuma ko da bai cancanci kayanka ba kuma ma kayan in ya watse bai dawowa gare shi dai ya dai watse duk ma inda zai je ya je ya watse shi dai burinsa abin nan ya watse. Ko hannun wa zai koma ya koma amma ba kai ba. To kaga mutumin da ya taso ka haka a gaba kai a ce kana da wannan guda 20 Guda wannan guda 20 kuwa na son neman ganin ƙarshen ka. Ai sun fi ƙarfin ka. Wanda kowa zai kwana da kai a zuci, na haƙe da kai. Wancan ma haka, waccar ma haka, wannan ma haka, suna haƙe da kai. Ai ko daga wannan dalilin ka tun a nemi tsari. Ka zauna ka ce to kana fada su, dole ka koma ka nemi tsari. Ka na daunewa Allah ta'ala ka ji kanshi. Kullum zai zai ya kira ni ya ce, ya madu, kai kullum bana jin kana maganar makiya, baka da makiya ne, baka neman tsari kaza? Ce kai, ni ban da makiya. Wallahi malamin da nake gaya masa kenan har ya mutu, ni ban taɓa nuna masa ni na da wani maki ba. Kuma ko yaushe sai ya zauna da ni ce ina ne makiyanka, kai ba abin da ke damun ka duniya ne. Bai taɓa jin na kawo masa kukan wani mahaluki ba. Ya zaunar da ni, ya zaunar da ni, ce min kai baka da makiya ne? Ce ni ba na so. Ya ce a dai duba. Sai ƙyale ya tashi ka tafi. Sama da ni nesa yake, ya ma haifi, ya haife ni. To ina kallon tun gaba har ya mutu ina kallon na cikin buruciya. Ban san makiya ba, kuma na gano haka yanzu. Na san ban san makiya ba. Wanda zai tsaya tsayin da shi dai kawai ya ga baka da komai, ka tsaya haka kakka mutu ma. Wani in ta ɓace yana son ka mutu, amma wani ya fi son kakka mutu, ka tsiya ce ka dawo ƙasansa kana roƙon shi ke so. Min sharri hasidin idza hasada, ay azhara hasadahu wa amila bi muqtadahu, yayi aiki da abun da hasadan take nema. Akwai naharu. Yace fassaran hasadan a gurguje, wal hasadu tamanni zawalun ni'ma, burin gushewar ni'ima an ghairihi mutlaqan. Mutum ya dage ya tsaya tsayin daka sai kayan wani ya tarwatse. Aw li yakuna lahu, ko kayan wani na koma nashi. Wannan na kila kuna sadaka, kuna sana'a iri ɗaya kenan. Ko kuna aiki a gwamnati, a kujera, wata kujera da kuke nema mai kama da juna, ka riga shi hawa. To kuma kujerar ƙarar su ake haka nan za ku tsaya kanta a dinga bala'i. Wa fil hadith, ya zo a hadisin annabi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 2185. Qalat ummuna Aisha radiyallahu anha, kana idza ishtaka Rasulullah, idan annabi ya ciyo, tunda ana magana ruqya ne, barakahu Jibril. Jibrilu kan zo yi masa du'a'i. Kaga kenan ba za a ce ruqya ba kyau ba. Ruqya da ruqya, illa dai a ce akwai ta bidi'a ma. Qala bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi aini. To kai aka yi wa annabi hasada, waye zai shar? Ka dubi inda Allah ya kira annabi, ya ce annabi ya kira shi, ya jinjina masa, ya ce masa nashi da ya kare shi, ya kare shi, amma mai hasa yana ga zai iya kifar da annabi. Yana ga lalle shi zai iya kifar da annabi. To kai waye, wanne karatu za ka yi mai hasada ji tsoronka? Wanne mulki za ka yi mai hasada ji tsoronka? Kuma wannan hasada zuci take. Ballantana ka ce ka gano shi za ka kifar da shi, ina za ka iya gano su duka? In ka san wani, wani bai san ka ba, baka san shi ba. A ce da sunan Allah ainihin bismillah yubrika, neman taimako da sunan Allah ya warkar da kai. Min kulli da'in yashfika, daga duk wani ciwo ya warkar da kai. Wa min sharri hasidin, da sharrin mai baƙin ciki, musamman idza hasada. Wa min sharri kulli dhi aini, da sharrin duk wani mai dafi a idonsa. Wannan kenan. Wa zakara ainihin as-salasata, ko kuwa zikiru salasati, ambaton uku. Ash-shamilu laha, da ya taro gare ta. Ko wa zikiru salasi ash-shamilu laha, wanda ya tattaro ta min sharri ma khalaqa. Ash-shamilu laha qawluhu min sharri ma khalaqa. Can farkon sura ba ce qul a'udhu bi rabbil falaq ba, min sharri ma khalaqa.
Sai aka faɗi uku daban daga ba kamar yadda muka faɗo su ɗazu. Gasiku da naffasatu da hasidu. An faɗo kalmar da ta taro su duka sharri ma khalaqa. Amma bayansa sai aka kawo taksisuha, aka keɓe bizikiri wannan guda uku ba'dahu li shiddati sharriha. Saboda tsananin sharrin su, su gasiku da naffasatun da hasidun ɗin. Wal hasadu huwa tamanni zawalun ni'amati, kamar da ka fasara burin gushewar ni'iman wani anil mahsudi, daga wanda ake bakin ciki. Wa illam yasir lil hasidi minha. Ko da ba ni'iman bata koma mai hasadan ba, a ce dai ta bushe. Yau ma dai aka za a tsaya. Ko ba ma cewa insha Allah ne hisa ba ma karasawa. Insha Allah rana ya ce za mu abun nan. Kullum sai na auna yau dai, yau dai sai in kwantai. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Akwai wani tambihi kafin ku tashi. Tambihi ne galiban an fi kawo shi a ƙarshe a haka. Alhamdulillah, muna ɗan cin gaba da muke gani muna ɗan samu a ganin mu, musamman wajen ruddugu a sallah. A yanzu nake ta kallo na samu ɗauri, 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 mana hawa, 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 hawa abubuwa. Yanzu mun samu sauti, yanzu ina zamowa bayan liman. To amma aiki bai zamowa bayan liman. Kuma daga inda aka kuskure yadda aka ce ai za a samu matsala. Yau daga cikin abin da nake tuna, sai na tuna hatta a aikin hajji. Ai kaga da aka taho aka yi ɗawaful ifada, sai da annabi dinga haka, a tafi a hankali, a hankali, a hankali jama'a, a hankali jama'a, saboda ruddugu. Har gobe in ka je wajen sa'ayi, ai ka san ba wajen sa'ayi falfala gudu kawai ake, ka san ba sa'ayi ba, ta ka ce fa ɗan harraka jiki ne a ɗan gudu kaɗan. Inda misalin ana son ne zafin nama ake nema a yi, da an gaya mana ana nema zafin, sai dai duk inda za ka je ka samu wanda za ce as-sakinata, sakinata, as-sakinata, sakinata. To alhamdulillah mun fara samu a sauti. Muna so bayan sahun farko da na biyu da kaza sun fara abun nan, sannan mu duba, mu fara duba baya, sannan mu fara la'akari mata wanne duniya ake ciki. Ba wai fa za a bar, za mu ci gaba da wannan ne har mu mutu. Kada wai ai zaton na yayi ne na kwana 2 ko kwana 3. Ba na yayi ne ba, shekara da menene za a manta duka a watsar. Ba za a watsar ba wannan. Haka yake tuntuni. Kuma an ka dubo littattafan fiqh duka da littattafan hadisin duka da duk inda annabi yake magana, za ka yi ce a tafi a nitse, a tafi a nitse. Sauri ko da ka ba da gab, idan aka taho da gudu, shi ma zai ba da, ba zai ba da ma'anin da ake nema ba. Ku lura da abu guda biyu zai taimake mu. Shi ne aikin za ka kalla na shi limaminka. Banda aikin kuma za ka faro ne da kabbara da aiki. Duk aikin sallah aka ce ana yin sa da fara aiki. In ku ka fara aiki sannan maganan ka ta zo, kaga ba tafi bai daidai ba. To kuma sai an samu matsala.
In don liman ya yi Allahu akbar, ka bi sautin, alhamdulillah, wannan yanzu mun same shi. To amma a aiki da dama wani sayar ko yake kabbarawa. Tunda ya riga ya taho, ba dama ya samu control. Lokacin kabbaran ya masa kaɗan, in ma ya cillata wa ikesta ta haka ya samu ta shiga. To kuma sannan hatta irin tafiya baragada shi ma ba abu ne ba, don ya kamata ana tafiya can da can. Su annan duniya fa da mu suke koyi. Wannan sahu da kuka sani duniya ba a san shi ba sai zuwan Annabi Muhammadu. Har wannan sahun yaƙi ba san shi ba. Da can yaƙi da ake na duniya gaba ɗaya karro da farro ne. Karro sunan salon faɗan kenan, karro da farro. Farro za ku rufan musu, ga kunan ga kunan, ƙwari su tsaya. To idan ƙwarin cikin ku suka je ƙwari su tsaya dandana a tsakanin, za ku samu ɗan fake-fake ku kwaɗe. Daga nan sai ku juya. Ku fito da gudu, ku kuma su sake su masu rufo ku a gaba, su samu ɗan fake-fake su kwaɗe. Da haka ake mutuwa a yaƙin. Farro da karro. To hi isa ana ƙirga akwai waɗansu na musamman a ciki su kuma. Su dama idan za a karro su za su shiga. Idan za a farro su za su tsaya. To wa'annan su daban suke a yaƙi. Su ne in za a karro su ne farko, in za a farro su ne farko. To haka ake yaƙin. Amma daga baya aka koyi sahu. Aka koyi duk duniya gare mu suka koya. Da sahun yaƙi da sahun dakaru haka ake yin sa, ana tafiya shaf shaf. Za a ba da cikakken lokaci, ko ka gudu ka je ba za a je ba. To kaga mu su yanzu kaga da yake suna guna suna bi, kana wucewa za a fidda kai ne, kana wucewa za a fidda kai. Sautin mu tafi bai ɗaya, ruku'in mu tafi bai ɗaya, ɗagawan mu tafi bai ɗaya. To ko in haka ne me aka ce za ka tafi da kabbararka, za ka ɗaga da kabbararka, sai kabbara ɗaya tak. Tana nan a Izziya, tana nan a Risala. Ba ka kabbarawa sai ka miƙe cak. Na su akwai waɗanda suka yi bincike, mun sha tsaya da su muna ta rikici shekaru lokacin ban ma damu da abin ba. Cewar su ba wani wuri kawai nan wurin ba gaskiya kowanne hatta ma nan wurin ɗin ai a hadisi ba a ware ba. Yukabbiru iza qama, yukabbiru iza kaza. Saboda haka nan ce a'a. Malamai suka ce kaza kaza, ina jin ban san kafa hujja da wani kada ya zaga min wani. Wane ma da ake taɓa ce a ce shi bai san wani abu sai abin da aka faɗi a fiqh. Amma bai san menene dalili ba menene, amma ya yarda da malaman nan na fiqh sun ce kaza, tun da shi ana ganin sa dan hadisi ne. Yace shi ma dai bai san wani abu sai wannan. In za a tashi sai an gama miƙewa tak, sannan za ka ce Allahu akbar. Mu fa ba mu da wani wuri a duniyan nan sama da wannan sallar. Ita ce rayuwarmu, ita ce komai namu, ita ce mene, ita ce abincinmu, ita ce muke abun nan ɗinsa. Duk inda ba mu ga ba za ta iya jonuwa ba, to komai muke samu a wurin za mu yi haƙuri da shi. Tunda ta zama a zamul ibadati. To a dinga la'akari wani formula guda biyu ka dinga lura da kar ka kabbara kabbara sai tare da tafiyarka. Kaga kenan in wancan bai yi shiru ba amma ya tafi ka bi shi, ina gama isowa kai ma sai ka kabbaru. Inda za ka gane hakan kana liman ba dama ka bi shi da za ka yi kabbara ku kabbara tare. Tunda kafin ka gama taka yayi taka kaga tare kuka yi aiki. Misalin an ce ya ce Allahu akbar, inda za a ce ka maimaita Allahu akbar din ba dama ka iya bin sa. To kuma a tsakanin ku wani sai yi maza ya cillata shi kyas. Go? To don haka za ka ji abun baragadan. To kaga ko da gudu ake misali ga kaddarawa wani ya wuce, wani ya yi kidda sai ta kafa wani, wani ya yi kidda, kaga ka za a dinga yin baragada. To yadda ake baragada na haka zukatan mu suke. Kai ra'ayinka daban, wannan ma ra'ayinsa daban, wannan ma ra'ayinsa daban, wannan ibari za ka ga ƴaƴanmu ma sun koya, an kowa ya kabbara gaba ɗaya ibari sai a ƙarshe ce shi ma Allahu akbar. Shi kaɗai yawa a ji sautinsa, ko kuma menene dai shaiɗan da ya nuna masa yi naka daban. Ai kaga wannan ma shiru yake sai an gama dukkan komai sannan yi nashi. In sai ta sahu ne da menene amana ce ta liman da waɗanda ya ɗorawa. Za su je su kewaya masa su tabbatar masa in ma dai ina gudun ya ga kamar daɗewa za ta yi daɗewa, in yi fuskanci an yi nisa ya kabbara. In ku ba haka ba kin sai an dawo an ce masa komai ya daidai kabbara. Sannan sai kabbara. To haka wannan shine tambihin din. Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ka karɓi ayyukanmu.
Ai tambihi ne wannan, ba an gama ba. Har na yi du'a, na riga da kai haƙuri.